Tun bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a watan Fabrairun da ya gabata na shekara ta 2023 da muke ciki, siyasar Najeriya ta ci gaba da ɗaukar salo da kuma ɗaukar hankali, musamman ma idan aka kalli tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shine jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya kuma jagoran jam'iyyar NNPP ta ƙasa baki ɗaya. Inda tun bayan da aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasan aka ga rawar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ya taka a matsayinsa na wanda ya ɗauko sabuwar jam'iyya. Inda cikin rawar da Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya taka a kakar zaɓen da ta gabata, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ya sami nasarar cin 'yan majalisu guda 18 kafin a zo zaɓe na biyu ya ƙara da guda biyu, inda suka zama 20, da kuma sanatoci guda biyu. Jimla dai Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya samu 'yan majalisar tarayya a jam'iyyarsa ta NNPP a faɗin ƙasa Najeriya mutum 22 da kuma sanatoci guda biyu. Inda kuma aka zo zaɓen gwamna, inda aka gudanar da zaɓen gwamnonin, sannan kuma ɗan takarar Sanata Rabi'u Musa Kwankwason na jam'iyyar NNPP, Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, ya lashe kujerar gwamnan jihar Kano, wata jiha ce da ake ganin cewa tana da tarin mabiya da kuma 'yan dangwale, kuma ita ce jihar da ake ganin cewa kowane ɗan takarar shugaban ƙasa da kowace jam'iyya tana da muradin a ce wannan jiha ta ce. Tun bayan da aka gudanar da zaɓen ne dai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci gaba da samun nasarori a cikin harkokin siyasarsa. A ciki kuwa, a cikin nasarar da ya samu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason, akwai ganawa ta sirri da ya yi da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu, wanda dama mutane sun daɗe suna zargin cewa abokin siyasar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne, kuma za su ci gaba da bawa ƙasa Najeriya gudunmawa da kawo ayyukan alkhairi matuƙar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason suka haɗe da shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu, wanda ake ganin dama ya samu ƙwarewa wajen gina ƙasa da kuma raya al'umma. Sai dai bayan wannan ana dab da a rantsar da sabon shugaban ƙasan da kuma gwamnoni ne Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ya gana da shugaba Bola Ahmed Tinubu a birnin Paris da ke ƙasar Faransa. Bayan dawowarsa kuma, Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya ci gaba da samun goron gayyata daga gwamnoni, inda suka dinga gayyatarsa domin ya buɗe musu wasu ayyukan alkhairi da suka gudanar a jihohinsu. Inda Rabi'u Musa Kwankwason ya je jihar Neja, inda bayan ya je jihar Neja ya buɗe wasu ayyuka wanda gwamnan jihar Neja mai barin gado ya gudanar, tare da kuma sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Neja suka zo suka kawo wa Rabi'u Musa Kwankwason ziyara ta musamman kafin ya buɗe aikin. Bayan wancan buɗe aiki ne dai da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a jihar Neja, kuma takwaransa kuma abokin aikinsa lokacin da yake ministan tsaro, wato Gwamna Nasiru El-Rufa'i, ya gayyace shi domin ya buɗe kasuwar Unguwar Rimi da ke jihar Kaduna, inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya jagoranci yadda aka buɗe wannan kasuwa. Kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya roƙi alfarma a wajen Gwamna Nasiru El-Rufa'i, ya ce dan Allah dan Annabi ya kamata a ce an yi tsari na musamman yadda talakawa za su amfana a tsarin bada shagunan wannan kasuwa. Take Gwamna Nasiru El-Rufa'i ya amsa mai kuma ya ce lallai akwai tsarin da suka yi, ba kuma sun yi tsari ba ne don masu hannu da shuni su zo su mallaki shaguna a wannan kasuwa. Inda nan take al'umma suka ga fuskar Rabi'u Musa Kwankwaso ta cika da murmushi domin jin daɗin an yi abu domin al'umma, domin talakawa. Rabi'u Musa Kwankwaso yana ganin cewa irin wannan damammakin ne ya kamata a ce talakawa suna samu, domin kuwa in ba irin wannan damammaki ba, babu wata dama da talaka zai samu a yanda ake gudanar da mulki da kuma gudanarwa a wannan ƙasa. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason bayan ya buɗe kasuwar Unguwar Rimin da ke Kaduna, ya yi jawabai ga talakawan al'ummar jihar Kaduna, inda ya ce lallai su gode wa Allah da Allah ya ba su Gwamna Nasiru El-Rufa'i, sannan kuma ba a yin gwamnati ba tare da an yi kurakurai ba, amma akan yi gwamnati da ayyukan alkhairi kuma a yi aika da kurakurai, a yi gwamnati da kurakurai. Don haka su yi ƙoƙari su yafe wa Gwamna Nasiru El-Rufa'i wannan kurakurai da ya gudana da ya yi a faɗin jihar. Inda kuma daga bisani gwamna Nasiru El-Rufa'i ya ƙara gayyatar Sanata Rabi'u Musa Kwankwason domin su je su ci gaba da buɗe wasu muhimman ayyuka bayan shekara 8 da yana mulki, kuma saura kwana kaɗan ya bar kujerar mulki, inda zai handin over da sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kaduna. Muna fata Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya bada nasara, ya riko da hannayen waɗanda suka samu nasara.